Tambaya na shine akan yabo na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shu'ara'u suke shiga studio suna
Ka ɗaga murya. Yabo na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wanda mawaka suke yi.
Mawaka suke yi da kiɗa da ake amfani da shi a studio. To na ji ana bayanin cewa shi wannan kiɗan da abin nan da ake yi na studio ɗin bai halarta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya yi aka taɓa yi a gaban shi ne difu aka yadda a buga. To shine nake neman ƙarin bayani a kan.
To ai ni matsayina sananne ne akan wannan. Matsayina sananne ne sosai. Kaɗe-kaɗe ba za su taɓa halatta ba ko da me aka haɗa su. Ba za su taɓa halatta ba. Amma akwai wanda suka saba da wannan kaulin cikin malamai. Saboda haka ya zama matsalar saɓani kenan. Ibn Hazm cikin wanda suka yi nisa a cikin magabata yana cikin wanda suka saba ɗin. To sannan kuma a cikin wanda suka zo daga baya akwai wanda suka kalla abin ta wasu ma'aunai, amma dai gaskiyar magana shine kaɗe-kaɗe irin waɗannan ba su halatta ba. Amma akwai wani asali da nake so ka gane. Ni wannan shine kaulin jamhurin malamai, wato kayan kiɗan ne ba su halatta ba. Saboda haka kayan kiɗan sawa'un an yi da na'ura ne ko an yi da duk bai halatta shi ba. Amma lokaci ba zai ishe mu ba in yi bayanin da nake so yi, amma zan fara. Wannan abin wani babi ne da ake ce mai babu sima, babi ne mai zaman kanshi a cikin ilimi. Asalin sauti mai daɗi, sauti mai daɗi ba na mutum ba, ba na komai ba, sauti mai daɗi ba wanda zai iya cewa halal ne ko haram. Ma'ana asalin shi ibaha ne, ba wanda zai iya haramta shi nake nufi. Sauti mai daɗi a matsayinsa na sauti mai daɗi. Amma abin da ya sa aka haramta kaɗe-kaɗe saboda su alatul lahwi ne, kayan ɗauke hankali daga Allah ne. Ka gane? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi, zamani zai zo mutane za su riƙa cewa kayan kiɗan nan ba haram ba ne.